Abin da ya kawo ni wannan makaranta, wannan Yusuf Ɗan Tsoho Primary School, wannan makaranta ce za gani tun 1920, za gani over 50 years makarantar nan ke existing. Ni kai na tun kafin haife ni makaranta, na tashi a Kaduna na ga wannan makaranta, ko makarantar nan tana existing. An ga duba ga ma cewa ga gwamnati Kaduna State ta fara ma extra rooms ana renovating, but amma mun tashi mun waye gari mun ga wani woshi Hausa creator a social media, mutane su je sun ga buga abu ƙarya da gaskiya a cikin media, which is wrong. You shouldn't deceive people cewa gwamnatin jihar Kaduna ko kuma Kaduna North Local Government sun siyar da mene primary school. Mu siyar da uban waye sai primary school ɗin nan? Wa wani primary school aka siyar? Ga chairman Kaduna North Local Government na tsaye da ni, kuma ni da Ministry for Local Government Commissioner na Kaduna State. We don't sell anything like that, sai dai mu improving ko kuma mu ƙara expand makarantar. Kun ga ana upgrading makarantar a ciki. So ƙarya ne. So people that are ganin rumors na 'yan siyasa ko wasu mun ya zo na kawai akan dakali a social media yana creating wani information na ƙarya ƙarya. Nobody will take over kana makaranta. Ga headmaster kuna kallo ga kuwa, nobody will take over the school. Abinda baka gina ba, baka yi ba, don't come and what and destroy it. So ƙarya ne, there's nothing like that. Kaduna State government has not sold this primary school to kowa, ba a sayar da ita ba, tana nan a makarantar nan, kuma za mu ƙara ma sa hanzu ma ƙara mana ƙarfi ne mu zo mu ci gaba da ayyukan da ya rage ba. So there's nothing like ƙarya ne, rumors ne. Ha, ko wanda ya ce sai makarantar sai ya zo mu gan shi, ya zo ce shine ga ni na ka sayar ma da makaranta, ga takarda an bani, I'm taking over the school. Wani ya appearing ya ce mana ga wanda ya siya makaranta, let's see him.
To a honorable commissioner, abinda Hausawa suke cewa wai in ba rami ne ya kawo rami. Waɗanda suke yunƙurin ganin cewa har sun zo da takardu suna cewa wannan filaye Kuma abinda aka yi a baya, ko gidajen da aka gina da babu.
Ina suke? Su zo.
Ana tunanin cewa kila wani abu na iya faruwa.
There's nothing in our administration, sai dai mai wani gwamnatin. Amma gwamnatin Uba Sani da su Sadiq Mamman Lagos suke ciki, there's nothing like that. Maybe bayan mu, maybe wani ya zo ya yi. Amma mu, as far as we are concerned, ba ka ga gashi nan ba ma gama gashi dai an renovating, ga can ana gini, kuma da mu ci gaba da gini. Ba wani makaranta da za a sayar. Muna neman ƙarin makarantu. Mai na sayar da makaranta? A sayar shi for what? Wani interest nawa ne?
To me kiranka ga iyaye domin su kwantar da hankalin sa?
Kowa ya kwanta da hankalin shi. Ga headmaster nan, ga kuma chairman Kaduna, shi ma zai magana. Makarantar na is under Kaduna North Local Government, sai sa na zo da chairman na Kaduna North Local Government. Za ku ci, nobody has the right. Yawa.
Suke yawo da waɗanda suke yawon cewa
To ba ga da makaranta kuke makaranta ba. A ina muke wannan press conference din? A makaranta. A ina? Ba office ina ba ne fa, ko a local government, a cikin makaranta. Ga yara kuma kana ganin suna wasa, suna tsalle tsalle, suna karatu. Ga headmaster. To waye kuma ya sayi makaranta? Ina wanda ya sayi makarantar? Ya zo, muna so mu gan shi a Kaduna. Kaduna ne fa namu fa, baki ba ne fa mu. Ba wani gari muka zo ba, mu yan Kaduna State ne, indigene. Nobody will sell any property na Kaduna State na makaranta. Ƙarya ne. An ya ce sai zo mu gan shi. Ba ku so ya gwamnatin. To waye da wanda zai sai da kayan gwamnati? To ƙarya ne.